Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Sunana Aisha Sa'id. Ina ɗauke da ci gaban shirin Silar Abaya kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Tun ana saura sati ɗaya bikin aka fara rabon aibi, ita kuwa Mina cewa ta yi ba wanda za ta gayyata, ita yanzu duk ta watsar da wasu rakarkatar ƙawaye. Minal kaɗai ta ishe ta abota, amma dai Minal ɗin dagewa ta yi ko 'yan islamiyyar su ne sai sun gayyata. Ba su shirya komai a bikin ba, sai walima kawai da malamansu suka shirya mata, sai ɗaurin aure da yini da kai amarya. Iya abin da za ta yi kawai kenan. Shi ma Amin abokan shi sun so su shirya mai dina, amma ya ce ya yafe, don su ba su san auren nashi rawa yake yi ba, shi yasa suka kawo zancen wata bida'a. Shi yanzu burin shi ya ga an ɗaura auren nan lafiya, ya shirya karɓar kowane hukunci daga ummin nasu in dai ya mallaki Minan tashi. Shi kuwa kawu matakin farko da ya ɗauka shine hana su fita ko nan da can har sai sanda ya ba su dama. Sosai Fazi ta takura don ita in ta zauna a gida jin take tamkar akan ƙaya. Ita yanzu so take ta ji saura sati nawa bikin, amma ta rasa agun wanda za ta ji, don ita ma mamin nata ta rasa kan lamarin. Haka fa biki ya zo har gashi yau walima a ƙofar gidan nasu aka yi, inda aka sa rumfa da kujeru. A ciki mamanmu ta sa aka yi girki, aka siyo musu ruwa. Nan fa malamai suka yi wa'azi da nasihohi ga amarya. Sosai jikin Mina ya mutu, nan ta ƙara jin tsoron Allah yana ratsa ta. Haka aka gama duk abin da aka shirya, inda a ƙarshe makaranta ta ba ta kyautar dadduma da Alƙur'ani mai girma da carbi, sai sauran littattafan addini. Haƙiƙa an ƙaru sosai a wajen. Aka ci aka sha, taro ya tashi lafiya. Washe gari kuwa ta kama ɗaurin aure, nan fa unguwar ta cika da jama'a. A can kuwa kawu cikin shigar manyan kaya ya fito, ya ɗaura malum-malum a kai sai hular shi. Sosai ya yi kyau. Yana fitowa suka yi kicibis da Hajiya Zulaihat da ta fito yanzu. Turustai tana bin shi da kallo. "Ina za ka je?" Ta tambaya cike da mamaki. "Ɗaurin aure," ya bata amsa a taƙaice. "Auren wa?" Ta kuma tambaya. "In na dawo kyaji," ya faɗa yana ficewa. Bayan shi ta biyo tana faɗin, "Ka tsaya ka yi min bayani mana, ni fa ban gane wannan abun ba." Mamaki ne kuma cika ta ganin mutane damƙam a harabar gidan a tsaye. Ko ta kanta bai bi ba, ya nufi gurinsu yana faɗin, "Ku taho mu tafi, ba a nan ake ɗaurin auren ba," ya faɗa yana juyawa ya fita. Su ma bayansa suka bi. Juyawa ta yi ciki cike da fargaba, zuciyarta ba daɗi. A can kuwa zuwan kawu kawai ake jira dama. Yana zuwa kuwa aka yi duk abin da ake yi in za a yi ɗaurin aure, inda a ƙarshe aka ɗaura auren Aminu Muhammad tare da Amina Abdullahi. Da yawa sun yi mamakin yadda abin ya kasance, musamman waɗanda suka zo daga ɓangaren Ummi. Da tsayawa suka yi ko za su ji an kuma ɗaura wani auren, amma sai suka ga ana ta gaggaisawa ana taya juna murna. A nan aka raba goro da alewa, aka fito da abinci da ruwa. Ɓangaren su Amin kuwa gida suka nufa, zuciyarsa fari ƙal, hamdala kawai yake yi a cikin zuciyarsa, don sai yanzu ya ji kamar an sauke mai wani dutse daga kan shi. Abokan shi ne suka rufa mai baya, shi kuwa kawu sai da ya gama gaggaisawa da mutane sannan ya taho gida. Nan ya bar ɓangaren amarya ana ci gaba da hada-hada. Ita kuwa Ummi tuni an kai mata rahoton ba da Zainab aka ɗaura auren ba, da Amina ne. Da ƙaryatawa ta dinga yi, sai da ta ji daga bakin mutane da yawa hankalinta ne ya mugun tashi. A ɗimauce ta taho zauren jin dawowar angwayen. Yana shigowa ta sha gaban Amin tana tambayar shi da wa aka ɗaura mai aure. Shiru yayi ya kasa bata amsa. "Ba da kai nake magana ba, kai shiru. Kar ka ce min abin da na ji gaskiya ne. Da gaske da wannan yarinyar mara tarbiyya aka ɗaura auren?" A hankali ya gyaɗa mata kai alamar eh. Ranta ne ya mugun ɓaci, ai kuwa hannu ta ɗaga ta zabga mai mari. Cikin faɗa ta hau faɗin, "A kan me za a ɗaura maka aure da ita bayan an soke shi tuntuni? Me kuka shirya wanda ni ban sani ba? To ka sani an yi a banza, don a yau sai ka sake ta, don ba za ka zauna da ita ba." Nan fa ta shiga da bazazzaga faɗa har hankalin mutane ya fara dawowa kansu. Anti Salma ce ta zo gurin tana faɗin, "Ummi, ki yi shiru don Allah kar har a gama taron. In ba haka ba za ki ɓata taron ki."
Ya daɗe bai ɓaci ba, ai taron ma tashi zai yi yanzun nan don dole ne ya sake ta a yau. Bari in je gidan kawun naku na ji a wani dalilin ya min haka. Ta faɗa tana nufar ƙofar fita. Anti Salma ce yake shirin dakatar da ita, amma ko ta kansu bata kuma bi ba, kuma ita bata kuma bi ba ta ƙara gaba. Gaba ɗaya a ruɗe take. A daidaita ta tara ta hau ta nufi gidan su Zee. Tana fita Anti Salman ta mai da hankalinta kan shi ta ce, "Ɗan uwana, ya aka yi hakan ta faru?" Sai lokacin ya ɗago ya ce, "Anti, kin san aka ce matar mutum kabarinsa. Ubangiji daman ya nufa akwai aure a tsakaninmu shi yasa. Gashi kuma yanzu abin da Ummi ta ce." Ya ƙarasa faɗa cike da damuwa. Ita ko fara'a ta saki cike da jin daɗi ta ce, "Kai, amma na ji daɗin yadda lamarin nan ya kasance, amma fa kar ka damu da abin da Ummi ta ce." Ƙasa ta yi da murya sannan ta ci gaba. "Sai dai abu guda zan faɗa ma shine ko mai Ummi za ta yi, kar ka kuskura ka saki matarka. Ka bari ta gama fushin da kanta za ta sauko, balle in matar taka za ta yi mata biyayya kuma ta jure duk abin da za ta ji ko ta gani. Allah dai ya sanya alkhairi ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba." Da amin ya amsa don ya ji daɗin addu'ar da ta yi mai, kuma ya samu ƙarfin gwiwa yanzu. Juyawa ta yi ta shiga ciki, shi kuma ya fita don komawa gurin abokansa. Shi kuwa kawun yana isa gida kai tsaye ciki ya nufa. Yana shiga Hajiya Zulaihat ta yi saurin shan gabansa da faɗin, "Alhaji, ina ta tambayar ka ka ƙi ka bani amsa. Da gaske auren Aminu kuka ɗauro shi da wata? Yanzun nan Sadiq ya biyo ta gidan nan ya ce mun wai daga ɗaurin auren Amin suke. Gashi nan Zee sai rizgar kuka take." Kallon ta yayi gami da kuma haɗe fuska ya ce, "Eh, auren Aminu muka ɗauro shi da Amina." Ita kuma Ummi tana isowa gidan hankali tashi ta nufo falo, sai dai abin da ta ji ana faɗa ne ya sanya ta tsayawa a gurin. "Kamar ya kun ɗauro aurensa da wata, ita kuma Zee ɗin fa bayan har an kawo lefe?" "Eh, an kawo lefe, amma sun jima da barin gidan nan, suna inda suka yi niyyar zuwa tun farko. Hakika wannan kaɗan ne daga hukuncin da zan yi muku," ya faɗa yana shirin wucewa. Kuma shan gabansa ta yi, sannan ta ce, "Ba inda za ka sai ka yi min bayani, na gaji da wannan ƙumbiya ƙumbiyar taka. Kawai ka fito ka yi min bayani yadda zan gane a wani dalilin aka fasa auren, me yasa aka ƙi ɗaura musu auren?" Ta tambaya rai a ɓace. Shi ma tuni ya kuma ƙulewa ganin yadda ta tutsiye shi a gaban 'yarsa bayan tarin laifin da suka zo mai. Wani mugun kallo ya yi mata sannan ya ce, "Ke a wanne garin mahaukatan kika taɓa ganin an yi aure a haka? Kin taɓa jin inda aka yi aure da ciki? Ciki?" Ta tambaya tana dafe ƙirji. Ita ma Zee da sauri ta dakatar da kukan da take yi. "Eh, ciki. Ga ta nan ki tambaye ta idan na mata ƙarya ba ta da ciki, ki tambaye ta na ce," ya faɗa cikin tsawa. Gaban Ummi ne ya yanke ya faɗi jin an ambaci ciki. Dafa ƙirji ta yi gami da zaro idanunta waje. Jin an ci gaba da magana ne ya sanya ta ta kuma saka kunne a jikin ƙofar. Hajiya Zulaihat ce ta ce, "Alhaji, wannan wace irin magana ce? Yanzu ‘yarka kake zargi da wannan jafa'in? In baka yi niyyar haɗa su auren ba ai ba sai ka biyo ta wannan hanyar ba." Ta faɗa cike da takaici, shi ma cikin fushi ya ce, "Au, baki yarda ba kenan. Maƙaryaci kika maida ni ko me? Kin ɗauka ban san irin tarbiyyar da kike yi mata ba ne? Ina yin iyakar iyawata amma ke rusa min kike yi. Kin sanya ta ban isa na ce ta yi abu ba ta yi shi. Duk da yadda nake tsaye a gidana, wani irin zagi ne yarinyar nan ba ta ja min a unguwar nan. Kowa kallon shashashan uba yake yi min saboda yadda take zubar mana da mutunci a unguwa. Ko yaushe cewa ake yi ba mu yi mata tarbiyya ba. To ni Allah ya ga zuciyata na yi iyayina akan Zainab, amma bata ba hanyar da nake ta ɗora ta akai ba. Gashi nan yanzu sakacinki ya sanya ta gurɓata rayuwarta kuma ta jawo miki abin kunya. Dan ke ta jawo wa ba ni ba. Wai Alhaji, a ina ka ji wannan maganar mara daɗin ji? Wanne munafikin ne ya faɗa maka?" Ta katse shi. "Ni na ji da kunne na, da kaina na ji, ba wani ya faɗa min ba. Jiya bayan kin kira ni na taho na ganta wani ya ɗauke ta a mota sun tafi. Har inda suka je na bi su, a nan na ji tana faɗa mai an kawo lefanta ranar, shi kuma ya ce to ya za su yi da cikin jikinta. Nan ta ce mai sai dai su zubar, shi kuma ya ce yana son cikinsa. Ba za su zubar ba, sai dai ta fasa wancan auren, in ta haihu shi zai aure ta. Iyakacin nan kawai na iya ji na baro wajen da jin zuciyata na bugawa ba bisa ƙa'ida ba. Dan na san in na ci gaba da tsayuwa hawan jini zai iya kama ni. Tun a ranar na yanke abin yi kuma na rufe muku fita ko ina. Ta yaya na san hakan zan ɗaura musu aure? Yaro mai hankali da sanin ya kamata zan cutar da rayuwarsa?
To ba zai yiwu ba. Saboda shi ɗin amana ne a gurina. Don haka ko ki yarda ko kar ki yarda, can ku ƙarata, don wallahi ko kwana ɗaya ba za ku kuma yi min a gida ba. Ki ɗauke ta ku tafi, sai ki ci gaba da ɗora ta a hanyar da kike ɗora ta. Allah ya sa ma ban haifi 'ya'ya da yawa da ke ba. Don haka ku tattara ya naku ya naku ku bar min gida, na sake ki saki ɗaya. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Tuni momin ta rushe da kuka jin kalmar sakin. Ita kuwa Zee daman kukan take ta rizga tuntuni, hannu ta ɗora a kai ta kuma rushewa da kukan jin abban nata ya rabu da momin. Ba ta taɓa zaton abin da take ɓoyewa zai fito fili ba. Ita kuwa Ummi da ke laɓe tana jin sa, hankalinta ne ya kuma tashi. Gefe guda kuwa daɗi ta ji asirin su Zee ɗin ya tono kafin a ɗaura auren. Can ta tsinkayo muryar momin cikin kuka tana faɗin, "Na shiga uku, Alhaji, kar ka yi min haka. Wallahi ba da sani na ta aikata hakan ba. Wallahi ban taɓa sanin Zina da ciki ba sai yanzu a bakinka. Wayyo, da wanne zan ji?" Ta ƙarasa faɗa cikin kuka. Ko kuka sani daga ke har ita ɗin. Ai ke kika bata ƙofar ta yi duk abin da ta ga dama. In fa na tambaye ki ina take, ce min kike ke kika aike ta. To ai ga aiken nan ta dawo, sai ki bi ta ku tafi. Kuma wallahi kar ki sake in fito a ɗaki in tarar da ku a wajen nan. Ya faɗa yana shigewa ɗakinsa. Juyawa momin ta yi ta rufe Zee ɗin da duka tana sai ta kashe ta. Ita ko Ummi jin ta gama jin abin da za ta ji ya sanya saɗaf-saɗaf ta bar gurin. Da sauri ta nufi gate, tana zuwa ta buɗe ƙofar fit ta fice gudun kar wani ya shigo ya ganta. Ko a hanya ma zancen zuci kawai take yi, godiya kawai take yi ga Allah da ya sa aka yi hakan. Tabbas sai yanzu ta yarda da duk maganar da Salman ke faɗa mata. Ashe dai gaskiya ne da suke ta cewa gwara Amina sau dubu akan Zainab. Ashe kuwa hakan ne. Tunda ita Amina ƙaddara ce, ita kuma Zee ganganci ne. Haka ta dinga zancen zuciya ta isa unguwar. Amma ta ƙudirce a ranta babu mai jin maganar a bakinta, tunda dai Allah ya kiyaye bata yi gudun gara ba ta faɗa zago. A nan ƙofar gidan ta tarar ana ta fito da abincin ɗaurin aure ana ci. Can ta hango Amin ana ta hotuna cike da raha, sai dai yana ganin isowarta gurin yayi saurin fita daga cikinsu. Ta lura jikin shi a sanyaye yake, ita ma cike da rashin ƙwarin jiki ta ƙarasa cikin gidan. Kai tsaye ɗaki ta shige. Anti Salma ce ta biyo bayanta. "Ummi, har kin dawo? Sannu da dawowa," ta faɗa tana ɗari-ɗari. Amma ga mamakinta sai ta ga Ummin ta saki fuska tana faɗin, "Yauwa Salma, ya kowa ya ci abincin ne?" Ta tambaya. Ita ma kai ta gyaɗa sannan ta ce, "Eh, an gama har an ci, yanzu saura na yinin biki." "To shikenan yayi, a je a ci gaba da hidima, duk abin da bai isa ba a yi min magana." Dan ta amsa da to. Haka fa aka yi ci gaba da taron bikin. Tuni Ummi ta ware ana ta karɓar baƙi. Ita ma Anti Salma ta ji daɗin yadda Ummin ta sake. Ita zaton ta kawun nasiha ya yi wa Ummi ta risina. Shi ma Amin tun yana ɗari-ɗarin Ummin za ta kirawo shi har ya sake aka sha hidima. A can ma sosai bikin ya ƙayatar da amarya Mina. An sha kyau sai murmushi ake saki. A gidan su Minal ta zauna da 'yan tsirarin ƙawayenta, su ma duk yawanci 'yan uwanta ne. Haka aka ci gaba da shan biki har lokacin da aka kawo motar kai amarya. Haka aka fito da Mina aka kai ta ɗakin mamanmu. Nan ta yi mata nasiha mai ratsa zuciya. Haka aka fito da ita tana kukan rayuwarta gida, rayuwar rabuwarta da gida. Ita ma mamanmu zuciyarta karyewa ta yi don ta san za ta yi kewar 'yar tata. Haka aka kai ta gun babanta, shi ma sosai ya ja kunnenta da ta bi mijinta ta kyautata mai iyakar iyawarta. Daga nan aka fito da ita aka saka ta a mota. Sai gidan miji. Sai da aka fara kai ta gidan su Amin ɗin, nan Ummin ta tare su da murna. A nan suka damƙa mata amanar Minan kuma ta ce ta karɓa. Daga nan gidan Amin ɗin aka nufa da ita. A gaban wani madaidaicin gida motocin suka tsaya. Gidan ba laifi ya yi kyau don ya sha fenti, sai dai akwai inda ba a ƙarasa ba. Kasancewar akwai wutar NEPA sai ta haskaka gidan. Ɗakuna uku ne inda aka zuba mata kayan gado a ɗaya, ɗaya kuma aka jera kujeru. Sai ɗayan aka shimfiɗa leda aka sanya ƙatuwar tabarma. Sai kicin shi ma an zuba mata kayan amfani. Sai toilet, ba laifi su mamanmu sun yi ƙoƙari dan sun zuba mata kayan da za ta yi amfani da su. Sun yi komai iya ƙarfinsu sai ɗan abin da ba a rasa ba. Gidan ya yi kyau a lailaye da siminti. Haka 'yan kai amarya suka watse aka bar Mina sai Minal mai taya ta zama suna jiran angwaye. Sai can wajen 9 na dare tukunna suka iso. Ai kuwa a gurguje aka yi musu nasiha don Minal sauri take yi.
Haka suka yi musu sallama suka fito, inda ita ma Minal a nan wani ya gani ya ƙyasa. Shi kuwa suna fita ta tashi ya tashi ya dawo kusa da ita. "Amarya, kin sha ƙamshi," ya faɗa yana murmushi. Ita kuwa ƙara da ƙunƙune fuska ta a mayafi. "Au, wai kunya ta kike ji kuma?" Shiru ta kanta a ƙasa, nan ya ce, "Rowar ganin fuskar kuma za a yi min? Lallai da alama ni kaɗai na yi kewar ki, ke mantawa ma kika yi da ni ko?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. "To in dai gaske kin yi kewata, ɗago fuskar ki ki kalle ni." Sai lokacin ta ɗago fuskar ta, amma kanta a ƙasa, ta kasa haɗa ido da shi don sosai take jin nauyinsa. Duk yadda ya so ta kalle shi kasawa ta yi, sai shi da ta zuba wa kyakkyawar fuskar ta da take ta sheƙi ido. Tabbas da a ce bai aure ta ba, da ya ce babbar asara ya yi babbar asara ya raya a ransa. Miƙewa ya yi sannan ya ce ta zo su yi sallah. Ba musu ta tashi, kasancewar da alwalarsu shi ya ja su sallah raka'a biyu, inda bayan sun idar suka yi addu'o'i sosai sannan suka shafa. A nan ya kuma yi musu nasiha tare, sannan ya ba ta dama ta ce wani abu ita ma. Har yanzu kanta a ƙasa ta ce, "Ni dai abin da kawai zan ce shine ka riƙe ni tsakani da Allah, kuma ka mutunta ni a matsayina na matarka. Insha Allah matata," ya faɗa yana murmushi. Ita ma murmushin ta yi, dan suka ɗan taɓa ciye-ciye sannan suka kwanta. To, asuba ta gari. A can kuwa Fina mafita ta fara nema, ganin zaman jiran gwanon shanu ya ishe ta, idan ba Naufal, dan ba Naufal babu dalilinsa. Kuma ta fara takura da zaman cakuɗin da suke yi da su Humaira don ba ta sakewa. Kuma gashi momin nata ko maganar ta koma ba ta yi mata, don ta fuskanci ba wanda ya damu da zaman gidan da take yi. Hakan ne ya sanya ta zub da makaman yaƙinta, don ta ga wankin hula na shirin kai ta tsakar dare. Kullum a zaune tunani take, wai me ya baro ta da gidan mijin nata ma. In ta tuna silar abaya ta taho sai ta ji wani irin tsanar abayar a ranta, gaba ɗaya kanta ta baiwa laifi. Sosai take da na sanin baro gidan mijin nata, gashi nan yana neman kubce mata. In ta yi tunani yanzu yana can tare da wata sai ta ji wani tuƙuƙin baƙin ciki ya rufe ta. Ita kaɗai take shan kukanta a ɗaki. Don yanzu ko zaman falon ba ta yi, gaba ɗaya tunanin mijinta da zafin kishi ke damunta. A yau kuwa bayan sun gama karyawa ta ce wa momin ita gidanta za ta koma, amma sai ta yi duk abin da za ta yi ta fitar da Jidda don ba za ta iya zama da ita a matsayin kishiya ba. Ita ma momin wannan karon ba ta hana ta komawar ba, don ita ma zaman nasu su ukun ya fara damunta. Ita yanzu so take ma ta ga su Zara su ma sun samu miji sun yi aure. An surutun dangin mijin nata ya fara damunta, na ta ajiye zabga-zabgan 'ya'ya a gabanta ta ƙi aurar da su, kuma ta ƙi ba su su riƙe su. Abin ita ma yana damunta, kawai nunawa ne ba ta yi. A ranar kuwa Fina ta shirya ta haɗa komatsanta don komawa gidanta. Su Zaran ne suka kai ta har gidan. Suna ajiye ta suka fito don komawa, don sun ce ba za su shiga ba. Haka ta ja akwatin kayanta ta nufi ciki. Da sallama ta shiga, zuciyarta ce ta kusa bugawa ganin Naufal ɗin na bawa Jiddan magani, ita kuma sai wani narkewa take yi. Suna ganin shigowarta Jidda ta yi saurin miƙewa daga jikin shi tana rarraba ido, don da gaske tsoron Fina take ji, tunda ta ji ta ambaci sai ta kashe ta. Ita kuwa Fina cikin da ke jikinta ta kalla, wani hawaye ne ta ji yana shirin zubo mata. Akwatin ta saki a gurin, ta kwasa da gudu ta shige ciki, kai tsaye ɗakinta ta shige. Da kallo duka suka bi ta, tana shiga ta zube a gado ta saki wani irin kuka a fili ta fara faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuci kaina, silar a baya na jawo wa kaina kishiya. Me yasa na aikata duk abin da na aikata? Tabbas wannan ita ce nadama marar amfani da yake ce min zan yi. Tabbas da ana dawo da hannun agogo baya da na dawo da shi. Gashi nan yanzu wata na shirin ƙwace min miji, tunda har ta bashi abin da ni na kasa bashi. Na san da cewa yana son haihuwa, amma na ce ni ba da wuri zan haihu ba. Har na wa kaina tsari. Gashi nan yanzu ina shirin yin biyu babu. Ta ƙarasa faɗa tana ci gaba da kuka. Naufal ɗin ne ya turo ɗakin ya shigo, can ya hango ta tana aikin kuka. Jiki a sanye ya ƙarasa shigowa, bakin gadon ya samu ya zauna sannan ya kira sunanta. Bata motsa ba balle ta amsa. Fina, tashi magana za mu yi, ya kuma faɗa. Tashi ta yi ta zauna, cikin kwantar da murya ya fara faɗin. Da farko dai ina mai baki haƙuri bisa auren da na yi ba tare da sanin ki ba.
Sai abu na gaba, don Allah ki kwantar da hankalinki ku zauna lafiya da Jidda. Ina mai tabbatar miki za ku zauna lafiya da Jidda. Don Jidda ba ta da matsala, tana da haƙuri, za ki ji daɗin zama da ita. Don za ta baki girman ki kamar da. Yanzu na yanke hukuncin zan raba muku gida, ina son in ji ra'ayinki. Kin fi son zama a nan ko a kai ki can ɗin in an kammala? Sai lokacin ta ɗago gami da goge hawayenta ta ce, "Me yasa ka banzatar da ni baka taɓa zuwa gidanmu ba tun da na tafi? Maimakon hakan ma sai kishiya ka yi min. Bayan ka san bana son kishiya. Ina maka son da ba zan iya share ɗinka da wata ba. Me yasa ka zaɓi ka hukunta ni ta wannan hanyar?" Ta tambaya tana kafe shi da ido. Shi ma ya gyara zama yayi sannan ya ce, "Ban yi auren nan saboda na wulaƙanta ki ba. Kawai ki ɗauka daman Ubangiji ya ƙaddaro akwai aure tsakanina da Jidda har da rabo. Abin da yasa na ƙi zuwa gidanku, na ji momin ku ta ce kar na kuskura na je in ba da takardar ki na kawo miki ba. Ni kuma ba zan iya sakin ki ba shi yasa. Ki sani ina son ki Fina, sai dai wasu ɗabi'un naki ne suke sawa na ji kina sire min. Dan Allah ki gyara halayenki sai mu zauna lafiya. Bana son tashin hankali, kuma da a ce bana son ki da tuni na rabu da ke kamar yadda mahaifiyarki ta buƙata. Don haka don Allah ku zauna lafiya." Shiru ta yi don duk abin da ya faɗa haka ne, kuma ta ɗan ji daɗi da ta ji ya ce har yanzu yana son ta. Sai dai ba za ta yarda a raba musu gida ba, gwara suna tare ko me za a yi ma a yi a gabanta. Cewa ta yi, "Shikenan, na ji duk abin da ka faɗa, sai dai bana son ka raba mana gida, gwara muna tare kanmu ya fi haɗuwa." Ta ƙarasa faɗa tana murmushin yaƙi. Shi kuwa bai kawo komai a ran shi ba ya murmushi jin daɗi, sannan ya ce, "Gaskiya kuwa da na ji daɗi sosai in kuka haɗa kanku. Allah ya bani ikon yin adalci a tsakaninku." Bata amsa ba. Tashi yayi tsaye ya fito da kuɗi ya miƙa mata sannan ya ce, "Yau zaki karɓi girki, akwai komai a store, amma gashi ko zaki buƙaci wani abu, kuma ki dinga ɗan leƙa ta bata jin daɗi ne, ni zan wuce ofis sai na dawo." Kai kawai ta gyaɗa, kuɗin ya ajiye mata ya fita. Da harara ta bi bayansa sannan ta ce, "Ku daman maza ai ba haka halinku yake. Sai ku yi aure kuna sane sannan ku ce wai ƙaddara ce." Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta tashi ta nufi ɗakin Jiddan. A can kuwa TK Boy ne ke tafiya a motar, ya ƙure kiɗa yana jin waƙa sosai, yake jin daɗin rayuwar da ya zaɓa wa kansa don yana cin karensa babu babbaka. Tun daga nesa ya hango wata santaleliya kuma zuƙeƙiyar budurwa tsaye a bakin titin. Tun kafin ya ƙaraso yake ƙare mata kallo. Sanda ya zo dab da ita kuwa tsorata ya yi da ganin irin kyawun da take da shi. Kyakkyawa sosai don kyan har ya so ya yi yawa. Tun daga fuskarta har zuwa kyakkyawan dirin da take da shi, ta haɗu fa ta ko'ina. Tsayar da motar ya yi a gabanta sannan ya zuge glass ɗin motar yana ci gaba da yi mata kallon ƙurilla. "Hi baby," ya faɗa yana murmushi. Ga mamakinsa sai ya ga ita ma ta sakar mai wani shu'umin murmushi da suka sanya fararen haƙoranta suka bayyana. Sheƙin da ya ga haƙoran nata sun yi ne ya sanya ya ɗan tsorata, amma sai ya dake ya ce, "Beautiful girl, where are you going?" Ga mamakin shi sai ya ji ta ce, "Bikin ƙawata ake yi ne, sauri ma nake yi, amma har yanzu ban samu abin hawa ba." Ta faɗa cikin zazzaƙar muryarta. Ya yi mamaki da ya ji Hausar ta raɗau. "Ki shigo to in kai ki gidan bikin in ba damuwa." Ba tare da ta Musa ba ta buɗe motar ta shiga. Cike da jin daɗi shi ma ya shiga tare da motar ya bar gurin. Sosai daɗi ke cika shi ganin yadda ta sake da shi suna fira. A nan yake jin sunanta Fitina. Ya jinjina sunan a ran shi don bai taɓa jin sunan ba, amma sai ya danganta hakan da kyawun da take da shi. Wayarta ce ta yi ƙara, jakarta ta buɗe don ta ɗauko wayar. Yana ganin ta sunkuyar da kan nata, ya yi saurin janyo wannan ƙyallen daga gaban motar. Yana ɗaukowa ya shaƙa mata a hanci, ai kuwa tana shaƙa lu ta faɗo jikin shi. Wani shegen murmushi ya yi sannan ya ci gaba da tafiya. Bayan ya isa gidan, ita ma saɓo ta yayi a kafaɗa kamar yadda ya saba wa 'yan mata ya shige da ita ciki. Kai tsaye ɗakinsa ya kai ta ya kwantar. Sai da ya fara watsa ruwa sannan ya zo ya zauna ya ɗago ta ya dawo da ita jikin shi. Har yanzu bata motsa ba. Ɗan gyalen da ke kanta ya fara zamewa, nan ya yi tozali da yalwataccen gashin kanta kamar na Indiyawa. Gashin ya fara shafawa sannan ya dawo jikinta. Ya jima yana wasa da ita sannan ya fara ƙoƙarin keta mata haddi. Haka ba tausayi ba sassautawa ya mata ta ƙarfi sai da ya yi five round sannan ya sarara mata. A ranar ya murje ta iya son ransa don ya ji ta bambanta da sauran 'yan matan da ya tarayya da su. Sai da ya ga dare ya fara yi ya san ta kusa dawowa hayyacinta sannan ya haƙura haka. Haka ya saɓe ta daga ita sai rigar jikinta.
Ita kuma duk ta ɓaci da jini kasancewar fara ce. Ya kai ta motar ya ajiye. Shiga ya tada motar ya fice a gidan. Sai da ya yi tafiya mai nisa sannan ya tsaya a gaban wani kango. Sai da ya tabbatar ba kowa a gurin sannan ya fito. Fito da ita ya yi ya kai ta cikin kangon sannan ya fito ya shiga ya tada motar. Da mugun gudu ya bar wajen, sai da ya isa gida sannan hankalinsa ya kwanta. Cike da jin daɗi ya tura ƙofar falon ya shiga, sai dai yana shiga ya turus ganin Fitina zaune garau akan kujera. A yadda ya ɗauko ta a bakin titin nan, haka ya ganta ko jan bakin bakinta bai goge ba. Murza idanun shi yayi ko gizo yake yi mai, sai dai ita ɗin ce zaune tana sakar mai wani shu'umin murmushin nata. Assalamu alaikum rahmatullahi.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.